Masu kallon mu, Assalamu alaikum, ga labaran duniyar, mai karantawa Bashir Ahmad Gasau. Inda labaran za mu faro ne da ƙasar Saudiyya, wadda ta sanar da jibi Laraba a matsayin ranar sallah ƙarama. Ƙasar Saudiyyar ta sanar da jibi Laraba a matsayin ranar sallah ne a sakamakon rashin ganin watan Shawwal a yau, inda hakan ke nufin azumi 30 za a yi a ƙasar. Kwamitin ganin watan ƙasar Saudiyya ya sanar da hakan ne ta cikin wata sanarwa da suka wallafa a shafin Haramain na Facebook, inda ta ce dukkan binciken ganin watan da ƙasar ta gudanar ya nuna cewa ba a ga watan ba. A ƙarshe sanarwar ta yi fatan Allah ya albarkaci raguwar lokacin da ya rage kuma ya sa mun yi ibada karɓaɓɓiya. Ibadar azumin na cikin rukunan musulunci guda biyar, da yadda musulman duniya suke shafe kwanaki 30 ko kuma 29 suna gudanar da azumin, a inda a bana ƙasar Saudiyya za ta yi azumi guda 30. Rundunar sojin Najeriya ta ce ta kashe 'yan bindigar da suka addabi jihohin Arewa. Rundunar sojin saman Najeriya ta sanar da hallaka gwamman 'yan bindiga a jihohin Katsina, Zamfara da Borno a wasu jerin hare-haren da ta kai a baya-bayan nan. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar sojin saman ta Najeriya, Air Vice Marshal Edwin Gabkwet, ya fitar, inda sanarwar ta ce cikin wuraren da suka lalata a yayin kai harin har da wani wuri da 'yan bindigar ke amfani da shi wajen ajiye makamai. Babbar kotu a Ikeja da ke jihar Legas ta bayar da umarnin a ci gaba da tsare tsohon gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele, inda za a ci gaba da tsare shi a hannun hukumar EFCC har zuwa ranar 11 ga watan Afrilu da kotun za ta yanke hukunci akan ba da shi beli. Tun da farko da ya bayyana a kotun, tsohon gwamnan bankin ya musanta sabbin tuhume-tuhumen da ake masa na karya dokokin da suka shafi da hadar kuɗaɗe na ƙasashen waje da hukumar EFCC mai yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa ke yi masa. EFCC ta zargi Emefiele da ware wasu kuɗaɗen waje kusan dala biliyan 2 ba tare da bin ƙa'ida ba. Da safiyar yau ne Majalisar Dokokin Jihar Edo ta tsige mataimakin gwamnan jihar Philip Shaibu. Gidan talabijin na Channels ya rawaito an tsige Shaibu a zaman da majalisar ta yi a yau Litinin a Benin, babban birnin jihar. Tsige Shaibu ya biyo bayan amincewa da wani rahoton kwamitin mutum bakwai da alƙalin alƙalan jihar Daniel Okomba ya kafa domin yin bincike kan zarge-zargen aikata ba daidai ba da ake yi wa mataimakin gwamnan. To sai dai ya wani ci gaban kuma, tuni gwamnan jihar Obaseki ya zaɓi sabon mataimaki. Gwamnan Edan dai ya naɗa Omobayo Godwin a matsayin sabon mataimakin gwamnan jihar. Ya dai zaɓi sabon mataimakin ne bayan da aka tsige Philip Shaibu a zaman majalisar na yau Litinin. Omobayo mai shekaru 38 ya yi karatu a fannin injiniya kuma yana da ƙwarewa a ɓangaren mai da iskar gas. Omobayo ya tsaya takarar ɗan majalisar wakilai ƙarƙashin jam'iyyar Labour a zaɓen shekarar 2023. Babban bankin Najeriya ya sanar da sake karya farashin dala. Babban bankin ya sanar da hakan ne a lokacin da ya sake sayar da dala ga 'yan canjin. Kuma ya bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da aka wallafa a shafinsa na intanet a yau Litinin. Babban bankin ya ce ya shirya sayar da dala 10,000 ga kowane kamfanin canji akan naira 1,100 da naira 1. Ya kuma umarci 'yan canjin da su sayar da dala kan ƙarin da bai wuce kashi 1.5 a cikin ɗari kan farashin na CBN ba. Faɗuwar da darajar naira ta dinga yi a makonnin da suka wuce ta jawo ɗaukar matakai daban-daban daga ɓangaren hukumomi, ciki har da kama 'yan kasuwar canjin da jami'an tsaro suka yi a manyan birane kamar Kano, Abuja da jihar Legas. Hukumar Karota ta jihar Kano da ke arewacin Najeriya ta haramta guje-guje da ababen hawa a lokutan sallah a faɗin jihar. Hukumar ta sanar da hakan ne ta cikin wata sanarwa da kakakin hukumar na Bilisi Abubakar Kofar Na'isa ya aikawa jaridar GTR Hausa a yau, inda ya ce sun ɗauki matakin ne a sakamakon yadda guje-guje da ababen hawan ke zama barazana ga rayuwar al'umma. A don haka ne hukumar ta ce za ta zuba jami'anta guda 500,000 domin sa ido a shagulgulan bikin sallah a lungu da saƙo na jihar domin su tabbatar da dukkan al'umma sun bi dokokin tuƙi. Haka kuma hukumar ta ja hankalin iyaye da su guji bawa yaran da suke ƙasa da shekaru 18 abin hawa ta yadda za su tuƙa, domin kuwa ba za ta lamunci wannan ɗabi'a ba. Hukumar ta kuma ja hankalin jama'a da su kiyaye tare da bin doka sau da ƙafa domin gujewa haɗura a lokacin shagulgulan bikin sallar.
A inda a ƙarshe ta yi fatan alkhairi ga jama'a tare da fatan kammala shagulgulan bikin sallar lami lafiya. Shi kuwa mai martaba Sarkin Gaya ya jagoranci rufe tafsirin Alƙur'ani mai girma a masarautarsa. A daren jiya Lahadi ne mai martaba Sarkin Gaya Alhaji Aliyu Ibrahim Abdulkadir ya jagoranci rufe tafsirin karatun Alƙur'ani mai girma wanda aka gudanar a tsawon kwanakin watan Ramadan. Ana gudanar da tafsirin ne a kowace shekara a harabar fadar da ke Gaya, wanda Malam Shehu Hassan Gaya ya saba gabatarwa. Sanarwar da jami'in yaɗa labaran masarautar Gaya Auwalu Musa Yola ya aikawa jaridar GTR Hausa ta rawaito cewar taron rufe tafsirin ya sami halartar wasu daga cikin hakiman masarautar ta Gaya da ma ɗimbin al'ummar yankin da ke ƙarƙashin masarautar. An shawarci al'umma da su aikata ayyukan alkhairi domin samun sakamako mai kyau a duniya da lahira. Sheikh Dr. Hafiz Ibrahim Musa ne ya ba da shawarar a yayin da yake jawabi a wajen rufe karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma na watan azumin Ramadan da ya gudanar a masallacin asibitin ƙwararru na jiha da ke unguwar Jeka da Fari a jihar Gombe, wanda ya gudana a ƙarƙashin ƙungiyar likitocin musulmi na asibitin. Dr. Hafiz ya ƙara da cewa yin ayyuka mai kyau yana da matuƙar amfani domin za a yi wa kowane rai hisabi game da ayyukan da ya yi a ranar lahira. A nasa jawabin, Alaramma Yusuf Musa ya shawarci matasa da su nemi ilimin Alƙur'ani da na boko domin samun nasara a rayuwarsu a kowane mataki. Shi ma babban likitan asibitin ƙwararru na jihar Gombe Dr. Mu'azu Shu'aibu Ishaq ya bayyana watan Ramadan a matsayin wata makaranta ta musamman, inda ya kira ga musulmi da su ci gaba da aikata ayyukan alkhairi ko da bayan wucewar watan. Baya ga haka ya bayyana Dr. Hafiz a matsayin malami mai ɗimbin basira da ilimi, inda ya buƙaci jama'a da su kyakkyawan amfani da ilimin da suka samu a tsawon wata guda yayin gudanar da tafsirin. Haka kuma Dr. Shu'aibu ya yaba wa dukkan ɓangarorin da suka tabbatar da an yi tafsirin, kamar takwaransa Dr. Ibrahim Jaiti da ma alarammansa Yusuf Musa da kuma ƙungiyar likitoci musulmi na asibitin, inda ya yi addu'ar Allah ya ba su lada. A ƙarshe ya yi kira ga jama'a da su ci gaba da ba da goyon bayan su ga shirye-shiryen gwamnati domin samun ayyukan ci gaba. In mun sake komawa ƙetare kuwa, a ranar 10 ga watan Afrilu ne kotu za ta yanke hukunci akan batun cirewa Bazoum rigar kariya domin gurfanar da shi a gaban kotu. A ranar Juma'ar da ta gabata ne wata kotun birnin Yamai ta yi zama da nufin nazari kan batun cirewa hamɓararren shugaban Nijar Bazoum Muhammad rigar kariya a wani yunƙuri na gurfanar da shi a gaban kuliya bisa zarginsa da cin amanar ƙasa. A zaman da kotun ta kodeta ta yi mai mambobi 22 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Abdu Ɗan Galadima, ta mai da hankali ne kan buƙatar da ofishin ministan shari'a ya gabatar a madadin gwamnatin Nijar saboda ganin ta cire wa Muhammad Bazoum rigar kariya a matsayin matakin share fagen shirye-shiryen gurfanar da shi a gaban kuliya sanadiyar zargin cin amanar ƙasa. Sai dai lauyoyin hamɓararren shugaban ƙasar, wanda mai Musa Kulibali ke wakilta a wannan zama, sun buƙaci kotun ta ɗage wannan shari'a zuwa wani lokaci na gaba da yadda za su samu damar binciken takardun shari'ar su kuma gana da mutumin da suke karewa. Sai dai haƙar su ta gaza cimma ruwa domin alƙalan kotun sun ayyana ranar 10 ga watan Afrilun da ke tafe a matsayin ranar da za ta yanke hukunci. Magoya bayan shugaba Bazoum na fatan ganin an yi adalci, duba da yadda suke ganin rashin cancantar hanyoyin da aka bi a yunƙurin gurfanar da hamɓararren shugaban ƙasar a Nijar. Sakin shugaba Muhammad Bazoum da iyalinsa da ma muƙarraban gwamnatinsa na daga cikin sharuɗan da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa da manyan ƙasashen duniya suka gindaya wa hukumomin mulkin sojin Nijar kafin su sake mayar da cikakkiyar hulɗa da ƙasar, yayin da mahukuntan ƙasar ke cewa abin da kamar wuya saboda girman laifin da suke zargin sa da aikatawa. A baya kotun CEDEAO ta umarci a sallame shi, sai dai abin bai yi tasiri ba. Dalili kenan tun daga wancan lokaci kawo yau magoya bayan shugaba Bazoum ke fassara matakin ci gaba da tsare shi a matsayin bita da ƙulli. Falasɗinawa na komawa yankin Khan Younis bayan da Isra'ila ta janye dakarunta. Falasɗinawan sun fara komawa gidajensu da yaƙi ya ruguza a birnin Khan Younis da ke gabashin Gaza bayan da dakarun Isra'ila suka janye daga yankin. Farmakin da sojojin Isra'ila suka kai ta ƙasa ya dagargaza gine-gine a yankin. Ministan tsaron Isra'ila ya ce sojoji sun bar yankin ne domin sake ɗauro sabuwar ɗamarar yaƙar Hamas a Khan Yunis ɗin da Rafa, inda Falasɗinawa sama da miliyan ke gudun hijira. Labaran kenan, Bashir Ahmad Gasau, mu sha ruwa lafiya.